Bari in gaya muku wani abu. It is now ka gode wa yarinyar da kake nema ko ki gode wa saurayin da yake neman ki. Kar ki kuskura a ruɗe ki ko antinki ko ƙawayenki a ce miki wane ya fi wane. Ba ki san wane ba, wanda kike tare da shi ke ka san shi, kin san shi da kyau. Ba ki san wane da ake miki gulma, ake ruɗanki ana cewa ya fi wane abun duniya ba. Arziki, wani arzikinsa yana nan lokacin da ya fara samartaka, arzikin shi yana tare da shi. Wani kuma sai ya girma arzikin shi yake zuwa. Wanda kike tunanin cewa ya fi shi, ba ki san cewa Allah zai zo ya jarabce shi ya dawo square one ba. Shi kuma wanda kika ƙi, Allah ya ɗaga martaban shi ya zama mai kuɗi ba. Kar ki yadda a ruɗe ki. Mata ba su cika son mata 'yan uwansu ba, amma sai su zo musu da jealous, envy, suna ba su shawaran cewa ki bar wane, ai wane kaza ne, ai wane kaza ne. Ana ruɗanki, ana miki ƙarya, tana nuna miki, tana miki hassada a wayo, tana nuna tana son ki, sai ta raba ki da wane. Inda hali ma da za ta yi soyayya da saurayinki da ta bar ki, za ta yi soyayya da shi, amma za ta nuna kamar tana son ki. To it is better ka yi appreciating abin da yake da shi yanzu kafin ya zo ya kuɓuce maka. Sai ya zo ya kuɓuce miki ko ya kuɓuce maka, ka koma gun an ruɗe ka. One thing shine da namiji shine namiji ba a cika yaudaran shi, as in ba a cika convincing ɗin shi, saboda shi namiji sai ya yi tunani kafin ya yanke hukunci. So wani abokin shi ba zai zo ya gaya mishi ya ce ka bar neman wane ya yarda da wuri ba, saboda namiji is logical being, sai ya yi tunani. While mace yanzu a minti 2 za ka yi convincing ɗin mace ka ɓata wani a gabanta kuma ta yadda, saboda su suna da rauni, suna da sauri, sai sun yanke hukunci kafin su yi da nashina. Shine yadda ake gama da mata. Shi yasa idan mace in ka samu wani wanda yake ziga ta, you understand? It is better ki yi appreciating abin da yake da shi yanzu kafin ya kuɓuce miki. Sai kin je wanda ake miki gaya miki cewa ya fi wannan, kin je gunsa, sai daga baya ki zo ki ce kai, kina ƙoƙarin ki dawo cewa ashe wane ma. Bari in gaya muku wani abu mata. Duk wanda yake son ki kuma yana so ya ruɗe ki, kina tare da saurayinki, ba irin hanyar da ba zai bi ba ya ga ya ƙwace ki a gun shi. Da zaran ya ƙwace ki a gun saurayinki, daga nan kuma zai fara tunanin cewa ai na ƙwace ta da sauƙi. To ya zan, ba zai mutunta ki ba, saboda zai yi tunanin cewa wani ma zai zo wanda ya fi shi. Ko da a gidanki ne, zai yi tunanin cewa yanda ya yi amfani da kuɗi ya ƙwace ki da abun duniya, ai haka wani namiji ma zai yi amfani da shi wanda ya fi shi. Ba kina tunanin kina da kyau ba? Ba zai yarda da ke ba, ba zai baki amana ba. Me yasa ba zai baki amana ba? Saboda yana tunanin cewa wane yana da kuɗi ne, saboda abun duniya ne yake fi ni. In ban da shi ba za ki zo guna ba. So daga nan zai ringa tunanin cewa ba zai yarda da ke ba, ba zai baki yarda ba. Ko da ya aure ki ba zai mutunta ki ba. It is better ki zauna da average, wanda yake tunanin is average ɗin nan. You never know cewa arzikin shi yana gaba. Kuma in kin zauna da shi ya gane cewa saboda Allah kika zauna da shi, ran da ya arziki ba abun da ba zai miki ba. Saboda zai mutunta ki, ya san cewa irin soyayyar da kika mishi kika zauna da shi na tsakani da Allah ne. Allah sa mu dace.